Barka da zuwa tashar tsakar gida.
To fa, batun cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ke kai da matan shi ba haka ba ne. Barista Ishaq ya yi bayani kan maganar Daurawa. Dangane da batun da ya tada ƙura shafukan sada zumunta kan batun gaida miji da aka zagi matan shirin Mata a Yau na ƙoƙarin kashewa mata aure ne. Magana na neman canja salo, domin ko masu ra'ayin cewa maza ma ya kamata su dinga gaida matansu sun fito da wani bidiyo na Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da yake bayanin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake zuwa gaida matan shi ya duba lafiyarsu, inda suke kafa hujja da shi cewa Annabi ma ga yadda yake, don haka gaida mata kama sunna ne.
Kakka ce ke kwana biyu ki zo kin gaishe ni ba, kai me yasa baka je gaishe ta ba? Ko bata isa ba? Kun sa akwai wani abu da muke yi, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake zuwa ya gaishe da matansa, amma mu matanmu ne suke zuwa su gaishe mu. Haka Ibn Hajar ya ce, ya je da asuba, ya je da la'asar, ya je da daddare. In yayi sallah asuba yana zama ya ta zikiri har sai rana ta fito. To da ya tashi sai ya zagaya, kin tashi lafiya, ba ki da matsala, to Allah ya miki albarka. Ke ma kin tashi lafiya, ba ki da matsala, Allah ya miki albarka. Duk sai ya zagaya su gaba ɗaya su taran nan. Sannan bayan ya yi sallar la'asar sai ya sake koma, to kun wuni lafiya, ba wata mai matsala. Dan shi ba shi da turaka, ba shi da nasa gurin, gurin shi yake zuwa. To sannan da daddare kuma sai a haɗu a ɗakin wacce take da kwana gaba ɗaya sai a yi hira. In an gama hira kowace sai ta koma ɗakin ta, sai kuma ya kwana a ɗakin wacce take da kwana.
Sai dai ba da bata lokaci ba, Barista Ishaq Adam ya yi tawili kan wannan hadisi, inda ya ce batun an ce Annabi shi yake zuwa gaida matansa ba gaskiya ba ne. Tabbas shi yake zuwa inda suke duba lafiyarsu, amma babu wani nassi da ya ce shi yake fara gaishe da su idan ya je.
Sun yi wannan shirin a ƙasashen Larabawa, suna kiransa, suka sami suna Kalamun Nawa'im, wai zance mai daɗi. Irin dai wancan abubuwan da ake tattauna a wancan shirin na Amerika, to shine irin shirin da suke tattauna a MBC. Kuma da wannan suka yi amfani suka fito da mata a Kuwait, suka fito da su a Qatar, suka fito da mata a Misra, suka sa su tabarruji. Kaga mace ba ruwanta. To su wannan da suke shirin mai yiwuwa ba su sani ba. Naka in ba su sani ba to ya kamata san me suke yi. In kuma sun sani ya kamata su ji tsoron Allah, su bar mu akan tarbiyyar mu da addinin mu da kuma al'adar mu. Ni yanzu bari ba misali. Ni dan na tashi mace bata gaishe da ni ba, bata gaishe ni ba, ni ba komai ba ne. Ba ni ba zan damu ba. Wai sai suka ce ai wani malami wai yayi bayani, wai ya ce wai Annabi shi yake zuwa ya gaisar da matansa. A'a, ba haka ba ne. Eh, Annabi idan ya tashi a gidan da yake, sauran gidajen da ba a nan yake ba yana zuwa ya gansu. Wannan kuma kowa abin da ya kamata kenan, in ya shigo assalamu alaikum wa alaikum salam, waye yake tambayar lafiya da waye da sauransu. Ka shiga ɗakin ka gano ko an kama riwaya. Naka duk abin da zai sa aure ya zauna lafiya, ka kalli iyayenmu yadda suka biyayya aure, ba a sake su ba. Kuma za ka samu mace da gidanta da gonakinta da filayenta, amma na yanzu suke ganin sun waye, kuɗin ma in sun samu baya musu albarka. Kuma sai dai mutane so suke su gaya mana cewa irin biyayyar da mahaifiyarki ta yi kuskure ta yi, da ke yanzu kin yi ilimin boko, ke ce kika kan hanyar daidai. Da haka dole mace ta yi respectin mijinta. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Maza su ne tsayayyu akan mata. Wani gurin Allah ya ce walil rijali alaihinna daraja, maza suna da fifikon daraja akan mata. Saboda me? Saboda Allah ya ce saboda bambantawa da ya musu tun wajen halitta, shi sa ya ce walaysa zakaru kal untha. Sannan wa bima anfaqu min amwalihim. Mutumin nan duk lokacin da bai samu miki na safe ko na rana ko na dare ko sutura ko magani ba, hankalinsa a tashe yake. Duk bashin da yake ci a kanki yake ci. To ke me yasa ba za ki mai, ba za ki saka masa ba? Ai duk da ƙoƙari yake bayar da haƙƙi ma cikakke, dan ba a bashi cikakke ba baya damuwa. Wai wani ya ce wa aufi wala tastawfi haqqaka kullahu wa samih wa lam yastawfi qattu karimu. Ke ba mai karamci bace, yi masa abin da zai ya dace mana. Kwanaki ma akan wanki aka zo ana magana, me laifi dan mata ta yi mijinta wanki? Me laifi ma dan miji shi ma zai wanki ya hada da na matarsa? Akwai laifi a ciki? To amma ana ɗauko wannan topic ɗin ne dan a zubar da darajar auren, a zubar da mutuncin auren.
Shi sa malamai da yawa in za su yi fatawa sai sun duba halin da muke ciki. Ba kowace fatawa kawai za ka fito ka yaɗa ta a cikin mutane ba, wanda wannan zai haifar da wata matsalar da baka taɓa tunani ba. Na haka su wannan matan masu shirin Mata a Yau, muna musu nasiha su ji tsoron Allah, su daina abin da suke. Wallahi idan shirin su ya zama sanadiyar lalacewa al'umma, to za su je ranar alkiyama, shi kuma Allah yana da yadda zai da su. Kuma wallahi in suka zama sanadiyar da mutane suka lalace, bayan zunubin da suka ɗauka na lalata mutane, to duk abin da mutane suka ɗauka kuma sai wannan abin ya hau kansu. Wala yahmilunna afqalahum wa afqalan ma afqalihim. Za su ɗauki nauyin batar da mutane da nauyin aikin da mutane suka yi, kuma za a je ranar alkiyama, ranar ba turanci, ba abin da za ka faɗa wani turancin ke amfani kai kayi wata jami'a a BUK ko a America ko a ina ne, ba wannan turancin a wannan ranar. Ranar gaskiya da gaskiya ne kawai. Dan ki rashin kunya ki fito cikin mutane kina faɗa abin da kika dama. Wallahi har da wata dattijuwa a ciki mai mutunci, amma sai ga tana wani irin maganganu, wallahi tausayinta nake ji. A ce kin tsufa amma kin tsinci kanki a irin wannan halin. Maimakon ki zauna a gida ki karanta Qur'ani, ki zikiri, ki hailala, ki salatin Annabi, ki tafi a haka, Allah yana murna da zuwan ki sa ki a cikin Jannatul Firdaus, wanda haka muke fata. Muna roƙon Allah, Allah shiryar da su, Allah ya sa su gane, Allah maɗauki sarki ya sa su fahimci abin da suke yi ba daidai ba ne. Allah ya sa su kalli girman illar da suke so su wa al'ummar mu a bisa addinin mu da kuma al'adar mu. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baya ga haka, Ibrahim Mu'azzam Minisiya a TikTok shi ma ya yi ƙarin haske kan wannan batun, inda ya ce, kaddara ma in ya je sallallahu alaihi wasallam shi yake gaida matan nasa da ba a gidansu ya kwana ba. To ita wadda ya kwana a gidan nata, idan ya tashi shi ke gaishe ta ko ita take gaishe da shi?
Kakka ce ke kwana biyu baki zo kin gaishe ni ba, kai me yasa baka je gaishe ta ba? Ko bata isa ba? Kun san akwai wani abu da muke yi, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake zuwa ya gaishe da matansa, amma mu matanmu ne suke zuwa su gaishe mu. Haka Ibn Hajar ya ce, ya je da asuba, ya je da la'asar, ya je da daddare. In yayi sallah asuba yana zama ya ta zikiri har sai rana ta fito. To da ya tashi sai ya zagaya, kin tashi lafiya, ba ki da matsala, to Allah ya miki albarka. Ke ma kin tashi lafiya, ba ki da matsala, Allah ya miki albarka. Duk sai ya zagaya su gaba ɗaya su taran nan. Sannan bayan ya yi sallar la'asar sai ya sake koma, to kun wuni lafiya, ba wata mai matsala. Dan shi ba shi da turaka, ba shi da nasa gurin, gurin shi yake zuwa. To sannan da daddare kuma sai a haɗu a ɗakin wacce take da kwana gaba ɗaya, sai a yi hira. In an gama hira, kowace sai ta koma ɗakin ta, sai kuma ya kwana a ɗakin wacce take da kwana. Kullum sau uku yake ganin su.
Wato tun ajiya na ga mutane suna ta tagin ɗina akan wannan magana ta Malam Aminu Ibrahim Daurawa, duba da wani bidiyo da na saka kuma wanda malamai da yawa sun yi bayani akan waɗannan mata da suke hurewa mata kunne, musamman matan aure, suke nuna cewa ɗaya suke da mazajensu. Sai aka kawo mana wani kilif na Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, shi ma yana bayani akan cewa to me isa kai ba za ka je ka gaishe ta ba. Iya nan aka fara ɗaukowa, sai ya kawo hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, aka ce manzo Allah yana zuwa ya gaida matansa. To abinda za mu duba a nan na farkon maganar, shi malam yana cikin darasi ne, karatu yake yi wa maza, maza yake wa. Ita kuma maganar ta labari take bayarwa cewa wani zai saki matarsa akan ba ta gaishe shi, sai ta ce to me isa shi ba zai dinga gaishe ta ba? Ku duba, shi saki zai yi, wanda ko gaban Malam Aminu Ibrahim Daurawa aka je, sulhun da zai yi musu shine a lallashe ta ta dinga gaishe shi saboda yana son a gaishe shi. Ba ya ce kai me isa ba za ka gaishe ta ba, ba zai taɓa faɗar haka ba, saboda malami ne wanda ya san mas'ala ta mata fiye da yadda baka zato. Tun kafin ya karɓi a shugabanci na Hizba kowa ya san shi. To ballantana yanzu yanda ya karɓi Hizba waccan tenuwar, gashi yanzu ya dawo, ya fi kowa sanin mas'alan nan, abin da ya shafi wannan, saboda kullum cikin rigimin ake, kullum cikin rigiman nan ake maza da ko a kotu in ka je kotunan mu na musulunci harkar aure ta fi yawa. To malam ba zai taɓa ba da, ko yanzu mun ba da dama ku je kuwa malam tambaya akan wannan mas'alar, wallahi ba zai taɓa cewa ita dan me isa ba, shi mijin dan me isa ba zai gaishe ta ba, matar za a yi wa nasiha. Sannan mu dawo kan gaba ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda duk jayayyar da kake in aka kawo ma hadisi to ka ajiye ta ka dauna manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Malam ya kawo ya ce yana gaida iyalansa. To kar mu manta cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama matansa ba ɗaya ba ne ba, kuma matansa ba wai a gida guda ɗaya suke ba, suna gida ne daban-daban. Kuma dama abin da ya dace mazaje na yanzu suna yi, ba wai ba sa yi ba. Galibi in kana da mata guda biyu, kan ka fita sai ka je ka duba ɗayar lafiya me take buƙata, ka bata ma kuɗin cefananta sannan ka fita. Wanda wannan mazaje da yawa ni na san waɗanda suke yin haka, kuma haka manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake. Abin tambaya, su da suka kawo mana wannan, shin wacce ikwana a ɗakinta shine yake gaishe ta ko ita ce take gaishe shi? Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka har yanzu muna kan bakanmu, mace ita ce za ta gaida namiji. Saboda me? Namiji shine a samanta, namiji shine a samanta. Matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba gida ɗaya suke ba. Mu a al'ada matan mu zaka ga in mutum yana da mace huɗu ya haɗe su guri ɗaya, to matan annabi ba haka suke ba, daban-daban gidansu yake, daban-daban gidansu yake. Kuma dama mafi kyawun halaye wanda za a koyi a gurinsa shine manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka wajibi ne mace ta girmama mijinta, ta mutunta shi, ta karrama shi, ta nan ne za ta samu aljanna. Ba ta gurin waɗannan mata da kullum burinsu su hure wa mace kunne, ta zamanto tana cewa kullum neman haƙƙinta take a gurin mijinta, tana ganin yana zaluntar ta. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ka shirya da mu.
Ana dai ci gaba da musayar yawu kan wannan matsala, inda wasu na goyon bayan matan, wasu ko na tar da shirin da ma gidan talabijin ɗin gaba ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV sannan kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Ina masu aikata istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata. Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske a jikin ɗan adam. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken itatuwa daga ƙasashe daban-daban kamar ƙasar Egypt, ƙasar Sin da ma sauran ƙasashe na Larabawa. Ina masu fama da matsaloli na rashin haihuwa, matsala ta ciwon ƙoda da sikila har ma da ciwon hanta. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsala ta jinnu, iska, sihiri da sammu duk muna ba da magani. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite da Marazen jikin Yunal inda ake gwaje-gwaje. A Kano muna titin Zoo Road opposite Sahad Store cikin Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. Sannan a jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. A jihar Lagos muna Agege Morikas. Sannan a jihar Katsina muna opposite da Riyadul Qur'an. A garin Mubi za a same mu a daidai bakin kasuwa. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa cikin Musayyab Plaza. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi ma za ku same mu a cikin AIB Plaza. Al'ummar jamhuriyar Nijar za ku same mu a garin Yamai. Sannan a Maraɗi muna kusa da kasuwa Grand Marche de Maraɗi. Cibiyar Kashful Alil muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar mu ta Kashful Alil tana marhaba da kowa.